Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Istimna'i dai mun yi bayani a kan shi, mun bayyana illolinsa da yawa. Mutane da yawa sun kira a wasu sakamakon bayananmu da suka ji sun daina yin istimna'i, illolin da ya haifar musu kamar kankancewar gaba ko fitar farin ruwa ko yawan jin kasala ko yawan mantuwa ko yawan faduwar gaba, ko mutum ya ji yana tsarguwa da kanshi, mutum ya ji shi da kanshi yana tsarguwa da kanshi kamar mutane suna zargin shi da wani abu mummuna, ya rasa confidence a abubuwan da yake yi. To mutane da yawa, wasunsu mun ba su magani, wasunsu mun ba su shawarwari, cikin taimakon Allah da yardar Allah kuma sun zo da godiya. So saboda haka shine muka ga muhimmancin mu ƙara jan kunnen 'yan uwa, musamman matasa da ma'aurata wanda suke ainihin tafiya, wanda ba sa zama tare da iyalinsu. Waliyadu billahi, abin ma yanzu ya zama har da wanda suke zaune da iyalansu suna yin wannan musiba ta istimna'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wasu cases ne da na samu regarding the istimna'i, relating to wannan istimna'i. Wani ne ya kirawo ni a waya yake faɗa mun cewa shi in yana istimna'in ma wai sai ya ringa murza nonansa. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Sai yake mani complain na cewa yanzu ga istimna'in ya haifar masa da sauran illoli da muke gaya na ciwon baya, na kankancewar gaba, na fitar farin ruwa, na ƙuraje a gaba da sauran illoli. So bayan haka shi yanzu ga ciwon nono ya haifar masa sakamakon idan zai yi istimna'i sai yana murza kan nonansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana istimna'i kana murza kan nonanka, so hakan sai ya haifar masa da ciwon nono. Ni a lokacin ma da ya kira ni, I was like confused. To dama ana istimna'i ana taɓa kan nono? Duk shekaru na a cikin experience na magani, kuna gani na da shekaru ƙananu, to amma kusan abin a ciki aka girma. So duk da experience ina a cikin wannan harka na magunguna da muke bayarwa, ban taɓa samun case irin nashi ba sai ranar. Sai yake cewa ai shi idan yana istimna'in murza nonon shi yake yi, yanzu ga shi nonon shi yana kumbura. Gaskiya gaskiya yan uwa, musamman tun da wannan lokacin sanyi ya zo, to sai na ga kyawun in biyanta karatu ko in nanata karatu wanda na riga na yi shi. Shine dai ga wanda ya kasancewa baya da iyali, ko dai kana da auren amma iyalin naka ba sa kusa da kai, ko kuma baka da auren, to ka ƙure matuƙa wajen sanin abincin da ya kamata ka ci. Akwai abinci wanda za su motsa maka sha'awa, wanda idan sha'awar ta motsa maka sai ka iya kasa samun control na sha'awarka, ya kasance har sai ka yi wannan istimna'i. Daga cin abinci wanda muke gaya yau da kullum shine akwai madara ko nono. Na biyu akwai naman kaza. Kana bari an ji labari. So in ka san baka da mata a kusa da kai ko baka yi aure ba, musamman a cikin wannan lokaci na sanyi da muke ciki, to dan uwa, abokina, yar uwa, ki guje ma amfani da ainihin wayannan abubuwa. Mata su ma sai ku lura wanda suke yin istimna'i, domin idan kun istimna'in nan ya kamata ku ringa sanin cewa yana haifar da illoli kamar fitar farin ruwa a gaba, kamar warin da ji gaban mace yana ɗoyi, mace ki ji gaban ki yana ɗoyi. So me yafi in banda ki kiyaye kanki, ki ga ƙuraje a gaban ki yana fitowa, duk sakamakon wasa da gabanki. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala, ko da yake kamar wancan, bari mu ba ku magani ga wanda suka riga suka yi istimna'i, wanda ainihin suke yawan jin kasala. Maganin da za mu bayar zai keɓantu da ainihin waɗanda suke yawan jin kasala. Abin da za a samu a yi amfani da shi shine a samu habbatus sauda. Idan an samu habbatus sauda, sai a samu qustul hind, kowannensu kwatankwacin a samu cokali ɗaɗɗaya, a dafa a ringa sha insha Allah. Cokali biyun nan za a iya sa mai ruwa lita 1.
Har sai idan 1/3 lita ɗayan ya ƙone, sai a sha safe, rana da yamma, insha Allah.